Masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin Brekete Family a harshen Hausa. Sunana Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya, kamar yadda kuka sani. Za mu jagoranci shirin kamar yadda muka saba, muka iya kuma muka koya yadda muke gabatarwa kuma. Shirin Brekete Family Hausa, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ya saba ƙwatowa da kare haƙƙin ɗan adam da kuma ƙwato musu haƙƙoƙinsu ga waɗanda aka zalunta. Kuma shiri ne da aka shirya shi domin kare haƙƙin wanda aka yi ma mugunta ko kuma aka ci zarafi da kuma danne musu haƙƙoƙinsu. Kamar har kullum, kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, mukan ɗan yi ratse mu ɗan janyo hankali, domin mukan yawan cewa in za a gyara, In za a gyara, In za a gyara, Allah ya gyara mana baki ɗaya.
A gyara. A gyara. A gyara. Amin.
A ɗan ratsen da za mu yi kaɗan mu ɗan janyo hankali shine wani abu da yake yawan yawo ko kuma yake damunmu yanzu a rayuwa. Za ka ga mutane suna yin abu ba tare da tunanin me abin zai kai ya kawo ba. Maganar da za mu yi, idan ka ji bata maka ba ko kin ji bata maki ba, sai mu haɗu duka mu yi haƙuri, amma muna faɗin abin da ya kamata a gyara ne saboda muna so a gyara ɗin. Yanzu za ka ga samari, 'yan mata da gasu nan dai suna zuwa wurin malaman nan wa'inda muke kira masu ci da addini. Abin har ya koma wani fashion. A matsayinka na wanda ka yadda da kanka kuma kana zuwa wurin wani dan ya maka wani abu. Musamman masu irin ƙwace-ƙwacen wayoyin nan, masu irin ƙwace jakan mata akan hanya, masu zuwa neman sa'an wani abu. Wai ka je wani gurin wani wanda da kai da shi ba ku da bambanci, sai dai bambancin ku kawai shine wannan ilimin da yake ci da shi, wanda ba ma da ƙarfin shi yake ci ba kuma ba sanin yayi ba, wai kana jiran shi ya maka wani abu kuma har ka yarda da shi zai maka ko kin yarda da shi zai maki. Ta yaya, ta ina? Yaudara ce da rufa ido wanda ake yi kuma mutane suna kallo kuma aka ƙyale. To mu a nan mun ce in za a gyara, a gyara. Babu wani abu in face yaudara a cikin wa'innan abubuwan, in baka sani ba ko baki sani ba. Yanzu har ta kai wai ga za ka ga saurayi ya je wurin, akwai wani abu da suke wai suna ba su igiyan da ake ɗaura gawa. Sai su je gidajen mutane da shi, sai a je a ɗaura a jikin gidan mutane, wai wannan abin da ake, igiyan da aka ɗaura gawa ɗin, aka je aka kai ta makabarta aka rufe, ita suke zuwa su tona kabari su ciro igiyan su zo sai su sa a gidan mutane, wai saboda in sun sa mutanen gidan ba za su tashi bacci ba har su kwashe abubuwan da ke gidan su fita. Ka ga gida yanzu burglar na window ya zama bai da amfani. Shiga suke yi ta jikin burglar, ba samarin ba, ba matan ba, a je a yashe ma mutane gida. Saboda kana tare da wani, ko kuma wai ka ga mutum ya je ya cuci mutane, cuta ka je ka yi, amma wai ka je wurin wani wai ya baka wani abu da ake ce ma rufe baki. An baka rufe bakin, shikenan, ba za a ko ina ka je ka kai maganan, ba za a ƙara jin maganan ba. Maganan ta mutu kenan. Wani abu ne da ake ce ma laya, mun sani, za mu faɗi saboda muna so ne a gyaran in za a gyara. Wai an baka wani abu laya, wai ka je ka buɗe bakin gawa ka je ka sa ko ki sa. Maganan ta mutu kenan. Babu maganan, ta mutu kenan. Kuma samari, yara ƙanana wanda ka isa ka je ka bugi ƙarfinka ka nema, kai ne kake yin wa'innan abubuwan. Ka yadda da su, sun dilmiyar da kai, su kuma ba sa jin kunya, suna fitowa cikin mutane kuma su ce su malamai ne, ai ni malami ne, ina faɗakarwa ne. Bayan wani abu ne can a baya kake ƙuƙƙullawa da kai da yaran cikinka, 'ya'yan cikinka. Wata rana kanka za su yi.
Tunda abin da suke baka kake tarawan, idan gobe babu yanda za a yi su je su sato su zo su tara, kai da ka tara nasu, naka za su zo su ɗauka. Ƙarshe kuma kai ne za su gama da kai. Ta ina? Ta yaya? Shi yasa kullum muke faɗin cewa ka yadda cewa za ka iya, kar ka kashe zuciyanka, kar ki kashe zuciyanki. Kashe zuciyan nan shine yake kawo mana ko kuma yake haifar mana da wa'innan matsalolin da muke ciki a yau. Da yawa yanzu ba sa iya yin bacci da ido biyu, mutum yana bacci ne da ido ɗaya. Kuma wa'innan masu ci da addinin su ne suke jefa mu a cikin halin. Yayanmu kuma jagora shi ma a nan yana nan a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen namu. Zan ba shi dama ya yi magana domin na tabbata yana da sani fiye da mu ma akan wa'innan abubuwan. Abu ne wanda muka ce in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana baki.
Amin. Wa alaikum salam.
Mutane, salamu alaikum.
Wa alaikum.
Dan hajiya, wannan maganan da kai magana ne muhimmi.
Na'am.
Saboda me? Matsalolin da muke fuskanta yanzu a rayuwa kenan. Mutane saboda rashin ilimi na addini da rashin ilimin boko, an koma ana bin malaman tsibbu, wanda mutum ne zai zauna ya ce maka zai baka abin da ya kamata ka nema a wurin Allah. Kuma zuciya ne ya mutu.
Ya mutu.
Na yara. Kowa yana so ya ji daɗi. Kowa yana so ya sa sutura mai kyau. Kowa yana so ya tuƙa mota mai kyau, amma kuma ba a so a yi aiki.
Na'am.
To ka gani, idan aka sami ire-iren wannan abubuwan, dole ne za a ringa bin malaman tsibbu, a ce mutum ya je kabari ya ɗauko zanin abin nan, igiyar da aka ɗaura bakin gaya, ɗaura bakin mutane, ko kuma a'a, ya je ya cuci mutane, kamar irin wannan abin da ake yi ta waya, wannan zamba cikin amincin da ake cikin waya, kaga mutum ya je ya yi wa mutane wai shi ya yi asiri, ya kakkarɓo kuɗin mutane.
Ya yi, Kuma irin wannan kaman daga in aka ɗan basu ne suka samu sa'an su ɗaya suka yi, mutane kuma sun yadda wannan abin cewa yana aikin.
To ai yaudara ne suke yaudaran kansu, saboda dai kamar yadda mai gidanmu yake faɗa ne, abin yana faruwa ne akan kawai ya dai faru ne, ba wai a'a abin da aka yi ɗin ba ne. Ka fahimta?
Na fahimta.
Yawa, abu yana iya faruwa kawai cikin hatsari haka, sai ka ga abin ya ce ah, kamar maganin bindiga ne a ce an ba mutum, sai bindigan bai tashi ba ranar, sai ka ga mutum yana cewa ai wallahi wannan da ya bani maganin bindigan nan, ai yana aiki.
Yana aiki.
Kuma ba haka din ba ne. Kuma babban abin da ya kamata wato iyaye mu rinka yi yanzu shine koyar da yara addini tun suna ƙanana, kuma a nuna musu tsoron Allah. To duk yaron da ya taso da wannan tarbiyyan, ko da zai wani abu na rashin gaskiya, zai rinka tunawa da tarbiyyar da ya samu na addini da tsoron Allah.
Ya samu. Na'am.
Menene nake nufi a nan wurin shine, idan mutum kamar yanzu alal misali, ba ma alal misali ba, yanzu a ce yaro ya taso da tarbiyyan zuwa makarantar allo.
Na'am.
Kaga dai tun daga fatiya da za a koya masa har bakara, ayoyin Allah ne.
Na'am.
Kuma fassaransu, kowane sura, kowane aya da aka fassara masa, ya san cewa in kai kaza Allah zai maka kaza. Kaga kamar da ne da muke yara, aka ce mai ƙarya ɗan wuta ne. Ka gani, sai ka ga muna ta tsoron ƙarya.
An ji tsoro, eh.
Yawa, to amma yanzu ka gani yawancin mutane saboda son zuciya, sai ka ga mutum yaransa a'a sun je islamiya an musu bulala, sun zo, a'a wallahi kar ku sake zuwa, ya za a muku bulala da sauransu.
Tabbas.
To kaga ana ta gurɓatar da tarbiyya. Kuma da sai ka gani a anguwa wallahi an fi tsoron wani babba akan baban da ya haife kama, saboda aka ce ai gawa ne, to za ka ga kowa jikinsa ya yi la'asar.
gida. Kaman irin Kaman ya hango baban shi ne yana tahowa. Bari in yi sauri in gudu, kuma ba wani ba ne, kila wani babba ne kawai
a unguwan. Haka ne. To amma kaga wannan yanzu ramin kura daga ke sai 'ya'yanki, kowa na shi ya sani. Ko yanzu ka duba a makarantu, idan yaro ya je makarantar boko ko makarantar Arabiya, in aka dake sai ka ga baban saboda yana da wani mukami ko kuma shi wani ne, sai ka ga ya zo ya samu malamin, kai me yasa zaka daki ɗana? Akan me maka? Ni da na haife sa bana dukansa, wallahi baka isa kaza kaza. Ka gani, sai ka ga an zo an wulaƙanta malami a gaban yaro. Kuma yaro in ya dawo makaranta gobe, malamin sai ka ga yana tsoron ya masa magana. Kuma tarbiyya shine komai. Yanzu ka duba kaman korafin da ake samu ne na kan almajiranci. A musulunci almajiranci haramun ne. Almajiranci na gaskiya shine ka kai yaro makaranta, ka lura da shi. Me yasa muke kai yara makarantar boko, boarding, ana biya musu kuɗin makaranta, ana tura musu kuɗin abinci? Ai haka shine ya kamata a yi.
Kuma mafi akasarin wa'innan malaman da suke wa'innan abubuwan kusan su suke juyewa suke nuna ma yaran wa'innan rufa'ida rufa'idan da ba ma aikin suke yi ba.
Sosai kuwa. To yaro tarbiyyarsa ya taso a ƙarƙashin wani malami, malamin tsubu. To me kake gani yaron zai zama?
Shi ma nan ne.
Shi ma dole kaga zai tashi da wannan hanyar.
Kuma ya taso bai da tausayi saboda bai san ma meye tausayin ba.
Yawwa.
Saboda babu wanda yake jin tausayin shi balle shi ya ji tausayin wasu.
Haka.
Sannan kuma karatun in ka zaunar da yaran mafi akasari a cikin kaso 100, kaso 40 ba su iya karatun ba har su bar makarantar su koma wani abu. Dalili ko shine akwai ma a nawa sani da kuma fahimtan, duk da dai na san wasu da yawa masu san wannan, akwai irin zaman da idan yaro ya yi ko me za ka koya mai ba zai shiga kwakwalwan shi ba.
Haka ne.
Kuma irin shi ne ake yi a irin wa'innan inda ake cewa ana koyar da almajirancin. Za ka ga yara a ƙasa an zaunar da su sun naɗa ƙafa an yi haka. Ta yaya karatun da kake yi yake shiga kwakwalwan yaron? Ba zai taɓa shiga ba. Da yawan su yaran in ka zaunar da su yi min karatun, in suka karanta maka Fatiha wasu daga nan an gama.
To kuma babban matsalan abin da za ka yi la'akari da shi shine ɗan hajiya. Duk mutumin da yake tunanin me zan ci, ba ni da wani abin da zan ci, ban da wani hanyar da zan samu abin da zan ci, sai na je na yi bara. Babu yadda za a yi karatu ya shiga kwakwalwansa. Yaro ne ɗan ƙarami ya zo ya zauna a gaban malami ana ta karatun. Babu wani abinci da zai ci bayan an tashi daga makaranta, sai ya je ya yi bara. Ka gane? To wani karatu zai shiga kwakwalwansa? Amma yanzu yadda ake yi, a ce yadda ake na boko haka ake yi, to wallahi za a samu sauƙi a cikin irin wayannan malaman da ba su da kirki da suke ɓata ma yara tarbiyya. Sai ka ga malami yaro ya zo tun yana shekara 2 shekara 3 a wurinsa. Waɗansu iyayen ni suna bani mamaki. Sai ka ga mutum yana Katsina sai ya ɗauki ɗansa ɗan shekara 5 sai ya kai shi Maiduguri ya je karatun allo.
Duk matsalolin da
Kuma babu ko naira ɗaya da zai ba yaron ne ya tafi. Ba zai ba malamin nan ko naira 10 ba. A'a, wannan yaron ga kuɗin sabulu, ga kuɗin abinci, babu. In yaron ne ya tafi, malam in aka ɗan yi karatu awa 1 awa 2, shi ma kansa malamin akan abin da yaran suke samu a nan yake samu ya ci. In
Wata rana ma in aka samu abincin mai kyau, malamin yake karɓa, wannan na gidan shi ne.
Yawa, to ka gani. Kuma sai ka ga malami ɗaya tsangayarsa yana da almajirai wajen 100.
Wasu ma bai san sunayensu ba.
Bai san sunayensu ba, kuma shi malamin ma bai da abin da zai ci. To ka gani dole za a rinka samun ire-iren yawancin yaran da suke zama yan boss da menene menene a Maiduguri lokacin da muke Maiduguri, ai haka ne, daga kawo su zuwa karatu ne. Sai kawai kuma a zo a'a karatun ya riga ya kasa yadda ka faɗa, kawai sai kaga an shiga an zama kuma wani abu.
Wani abu ne.
Eh, to daga nan ne mutum ba shi da ilimin addini, bai da ilimin boko, duk abin da aka karanta masa aka fassara masa zai ɗauka.
Zai ɗauka.
A ai malam wani a'a yana da ilimi. So tunda shi ba iya karatun yayi ba, shi almajirin, to kuma shi ne za a ce malam ya ce, wurin da za a ce a Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ka ce a malam wani fa ya ce kaza. To ka gani wasu malaman kuma son zuciyarsu ne za su gaya ma yaran.
Kuma dama zuciyar yaran a kashe yake. Kamar wani kalma da kuke tunatar da ni kuma ya zama min abin ɗauka. Wani kalma da muke yawan amfani da shi musamman a arewa. Wai bakin da Allah ya tsaga.
To ai wannan magana babban kuskure ne. Ko kuma ka ji an ce maka In kana da mata ɗaya kana wahala ka ƙara biyu. Wannan ba addini ba ne. Wannan kuma ba gaskiya ba ne. Saboda ai Allah da kansa ma ya ce ka ba yaranka tarbiyya saboda zai kama ka da haƙƙin su. Yadda suke da haƙƙi a kanka, yadda kake da haƙƙi a kansu, haka suke da haƙƙi a kanka. To ka zo ka haifo yara da ba za ka iya lura da su ba. Sai ka ce wai a'a ai Allah ya ce, kuma ƙarya ne. Bakin da ya tsaga baya hana shi abinci, wannan kalma ne dai na Bahaushe. Kawai dai a jefa mutane a cikin rami. A ta kuma ɓata abin nan zuri'a.
Mai gida dai ya ce ya kosha miya lami.
A ƙwarai da gaske.
To in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin ya Allah.
Wannan shimfiɗar da muka yi da kuma jawo hankali, muna fata za a ji a ɗauka sannan a gyara. Domin gyaran mu shi muke buƙata, shi yasa muke faɗi a koda wani lokaci don a gyara. Sannan akwai wani abu shi ma da yake yawan damuna kafin mu buɗe layukan waya ƙorafi su a fara shigo da mana da ƙorafe-ƙorafen da suke nan. Wato yanzu musamman a arewa, duk da abin yanzu da akwai shi a ko'ina ma, amma yanzu a arewa abin ya fi cin mu kuma ya fi kashe mu. Kawai sai ka ga an kalli wani tsoho dattijo ko tsohuwa dattijuwa, sai a ce ai wannan mayya ce, ko ta lashe wani, ko kuma wani yaro ya ɗan yi wani abu kaɗan a gabanta ya faɗi ya fara shure-shure, ya ce sai kin tsallaka shi, in baki tsallaka shi ba za ki kashe mana shi kenan. Da za a ci sa'a ta ɗan tsallaka shi ɗin ya tashi, to shi kenan duk danginsu sai an ƙarar da su a garin. Wannan abin yanzu haka shi ya fi shura a ko'ina. Kawai sai kaga an kalli tsohuwa, idan Allah ya sa ta wuce irin 80, 90 ɗin nan, to mayya ce.
In dai ba su da kuɗi a gidansu, in talakoki ne. Amma yanzu ba za ka duba attajirin mutum, wallahi babarsa ko ta kai shekara 150 ne, ba wanda zai ce mata mayya. Wannan abin ai in ka duba ai talaka ake samu wanda ba su da gata. Ka fahimta? Saboda idan yanzu alal misali a ce wani babban jami'in gwamnati, a ce ga babarsa nan ta kai shekara 100, babu wanda, sai dai ka ga ana zuwa ana durƙusa ana gaishe ta, ana kwanciya a gabanta, ai hajiya, ai ba mu je mun gaida hajiya babar wani ba. Amma idan ‘ya'yanta Allah bai musu arziki ba, talakawa ne, sai ka ga kawai wani ya taho. To ni bari ma in yi wani tambaya, dan hajiya. Wane ne ya taɓa ganin maye da idansa? Duk mutumin da ya ce wane maye ne, to shi ma maye ne, tunda maye ne yake ganin maye.
Na'am.
Yanzu ka sa wannan rigar, ba na gani, ido na a rufe yake, ban san kalar rigar da ka sa ba. Sai in ce a'a dan hajiya kalar rigar da ya sa kenan.
Sai dai in an gaya maka.
Sai ka ji ana ta kama mutane ana cewa mayu ne. Ina ne, menene ya nuna cewa wannan mutumin maye ne? A'a, an kama shi ne ya dafa naman mutum yana ci. A'a, ya aka sai ka ji an ce wai maye ya kama kurhuwar mutum. Wanda yake faɗan ina ya ga kurhuwan da har mayen ya kama?
Wannan gaskiya ne. Ko ni kaina yanzu ka janyo hankali na akan wannan, inda ma hankalin nawa bai je ba ya je.
Ka gani ko?
Saboda in dai kai ka san cewa wannan ko waccan maye ne ko mayya ce, kai ma maye ne, tunda har ka iya gani.
To kai ma saboda Yawa. Tunda yanzu duk yadda muke a ɗakin shirin nan, muna nan muna kallon juna. Ba yadda za in ce a wannan mayya ce.
Kuma bayan da za a yi ka ce misali kila Phoebe doya ta ci ko kuma Abdul doya ya ci, baka sani ba tunda baka ga abin da ke cikin cikin shi ba, shi kaɗai ya san me ya ci.
Masha Allah. Yawa, sai ka ji an ce ai da daddare ta zama hankaka ko kuma ta zama kuliya da sauransu. Duk wannan camfe-camfe, ka gane, kawai rashin yarda da Allah ne. Kawai mutane ne an ƙyale abin da Allah ya faɗa a littattafai masu tsarki, kawai an koma ana bin tsibbace-tsibbace. To shine babban matsala da mutane za su dawo daga wannan harkan. Wannan maye ne, a'a wannan yana tsafi, wannan yana, sai ka ji kamar rannan ne da ake wani shiri a nan da wani yake magana da mai gida ya tambaye shi yake cewa wai ai ya taka magani. Shine ya aka yi kasan ka taka magani? Za ka ga magani tun ka gane, ina gani daga Bayelsa ya zo ko daga wani gari yake cewa ya taka magani. To maganin da ka taka a ina ka taka shi? Wai shi bai sani ba. To kaga irin wannan camfin, sai ka ga mutum ya je ya samu wani ɗan ciwo ko wani abu, kafansa ya kumbura, sai ga ai ya taka asiri ne. To a ina ya taka asirin?
Kuma sai
Kuma hanya ne da mutane da yawa suke wucewa.
Kuma yadda da cewa asiri aka maka ko asiri na taka, sai a ƙi zuwa asibiti a yi maganin har ciwon daji ya shiga kafan ko hannu ko inda aka ji raunin, sai ya zama mutum ya zama nakasashe.
Ƙwarai da gaske.
Daga nan sai a dinga yawo ana ai asiri aka yi mashi ko asiri aka yi mata, sai ta zama haka. In ka ji ciwo ko kin ji ciwo, ka je asibiti a duba ka a san me ke damun ka.
Ciwo ne.
Kar ka zauna ka ce wai asiri aka maka ko asiri aka maki. Kana kashe kanka ne ko kuna kashe kanku ne? Wannan ni maganan da ka yi yau, ni kaina ba ƙaramin ƙaruwa na yi da ita ba. Ni kaina ba ƙaramin ƙaruwa na yi da ita ba. Kuma dama a koda wani lokaci mai gida yana kawo abubuwan da za su amfani al'umma ne kuma su tafiyar da rayuwansu. Allah ya amfani da shi wurin tafiyar da rayuwan wani akan abin da yake na ba daidai ba ya dawo kan hanya. In kai azzalumi ne, to ba ma tare da kai. In ke azzaluma ce, ba ma tare da ke. In ku azzalumai ne, ba ma tare da ku, mun yi hannun riga. Shirin Brekete Family Hausa yake zuwa muku a nan tashar mu da take nan Abuja, mita 101.1. A Kaduna kuma muna nan akan mita 99.9. Muke cewa Allah kaɗai shi ke 100%. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Masu kallon mu da sauraro a daidai wannan lokaci, nan ba kai tsaye da za ku shigo domin shigar da ƙorafi ko kuma gudunmuwa kai tsaye a cikin shirin ita ce 090 88 38 88 83. Ita ce namba da za a shigo domin kuma muna masu jan kunne da Allah kafin mu fara ɗaga kiraye-kirayen. Idan an kira, a dinga matsawa daga kusa da akwatin rediyo ko talabijin ko kuma duk wani abu da kake amfani da shi wurin sauraron mu, saboda hakan ne zai ba mu dama mu mu ji ku, kuma kuma ku ji mu. Ba tare da yin hakan ba, ba za mu taɓa fahimtar me kuke cewa ba. Hello? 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 Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai, alhamdulillah, gaskiya yau sai na zuba ruwa a ƙasa na sha.
To, saboda tsaban murna ko me?
Kai, wallahi saboda tsaban murna, saboda ni masoyinku ne na gaske, na bugawa a jarida.
To, mun gode sosai. Da wa muke tare?
A gyara.
A gyara.
Kuna magana da Ahmad Yusuf.
Ahmad Yusuf daga ina? To, Ahmad Yusuf ya tafi. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin?
Eh, kuna magana da Amos ne daga Naraye bayan Dutse NAFDAC.
To, Amos, ya Naraye?
Lafiya kalau wallahi.
To, muna jin ka.
Na ji daɗin wannan shirin nan naku sosai.
Na'am.
Musamman ma ta wurin da ake gargaɗi na wanda matasa ba su da wani aikin yi sai kwace-kwace. Gaskiya wannan abun gaskiya ba shi da kyau gaskiya. Kana matsayinka na matashi, gaskiya ya kamata ka nasu. Wallahi.
Na'am.
Don saboda ni ima ne matashi ne kuma gaskiya yawancin mu matashi yanzu mun ɗauki rayuwar duniya ne muka sashi a gaba, shi ya sa daga wannan abu yake kawo irin waɗannan matsaloli. Gaskiya na daɗe ma ina ta neman wannan don saboda nema in samu in yi kira a Brekete Family. Gaskiya sai yau ne na samu na kira ku gaskiya.
To, mun gode.
Banda abin da zan ce sai godiya. Allah ya mana
To, mu ma mun gode sosai. Yawwa, mun gode sosai.
Na gode.
Yawwa. Hello? Hello?
Hello?
Salamu alaikum. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin?
Kuna tare da Aminu ce daga Abuja.
To, ya Abuja?
Lafiya kalau.
To, muna jin ki kai tsaye, gudunmuwa ne ko korafi?
Gaskiya ina daidai farin ciki ne da sakamako, amma ga mama na za ku yi magana.
To, ke da kika kira, ai ke kika kira mi magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Gaskiya Farin cikin samun ku a yau.
To mun gode sosai.
Muna tare da ku kullum a Brekete Family na Hausa.
To idan kuna tare da mu a mana taken mu.
Una hem da lembe.
A'a, na Hausan dai.
Ok, in za a gyara
a gyara.
In za a gyara
a gyara.
Eh.
To Allah ya taimaka gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya kara ma Ordinary ɗaukaka.
Amin.
Amin.
Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Amin.
Allah kuma ya ƙara ɗaukaka gidan rediyon fiye da haka.
Amin.
Gaskiya muna farin ciki sosai.
Mun gode sosai.
Kamar yadda aka same ta a Kaduna, insha Allah ko ina za a warkar da duk cututtukan da ke damun mutane.
Insha Allah.
To Allah ya kara muku ɗaukaka, Allah ya jagoranci.
Amin, mun gode sosai.
Insha Allah. Allah a mika mun gaisuwa na ga Ordinary.
Yana jinki.
To masha Allah.
Yawwa.
Daga Abuja muke magana da ku.
To mun gode sosai.
Yawwa. To sai wata rana.
Yawwa. Yawwa. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, in za a gyara a gyara.
A gyara, eh.
In za a gyara Alhamdulillah.
a gyara.
Yau Allah ya bani sa'a.
Na'am. Alhamdulillah.
To ya ƙoƙari ya jama'a?
Alhamdulillah, gashi nan muna ƙoƙarin ƙoƙartawa.
Ya baban namu?
Lafiyan shi lau.
To sannun ku fa, mun ji maudu'i fa.
To gudunmuwa ne a maudu'in.
Allah ya saka da alheri.
Menene naki gudunmuwan?
Gudunmawa na shine da dai mu dai muna yara kan sai kaga mun yi laifi.
Na'am.
Za a kama mu a zane mu. Har muna tsoron shiga gida. To amma yanzu ko idan ka ga yara suna faɗa, in ka tsaya kana musu faɗa, wani ma ya harare ka, wani ma sai a ci gaba da faɗan, sai ka ɗauko bulala sai ka ga yara sun ruga da gudu. Wani kuma 'ya'yan ma dai iyayen ba sa so.
Wani ma sai ya gudu zai aiko da Wani ma sai wani yaron in ka buge shi a unguwa sai ya gudu zai auno da zagi, sai ya yi nisa da kai.
Rayuwar ta zama dai ba daɗi. To har yanzu ma akwai wanda har yanzu ma bai mun magana kwata-kwata, bai wuce shekara 13 ba.
Saboda kin gaya mai gaskiya.
Saboda na yi shi faɗa, eh, har gaban uwan shi.
Allah ya kyauta.
Ubangiji Allah ka shirya mana zuri'a.
Amin.
Allah ya musu albarka kuma.
Amin.
Shi baban namu kuma Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi.
Amin.
Allah ya tsare shi da tsarewarsa.
Amin.
Mahaifiyar shi da ta rage a gaban shi, Ubangiji Allah ya sa gama da ita lafiya.
Amin.
Allah ya raya musu zuri'a, kuma da kuke yin ƙoƙari Ubangiji Allah ya dafa muku, Allah ya taimake ku.
Amin. Amin. Mun gode sosai.
To ina da wani korafi gidana.
Na'am.
Yaya za a yi ne?
Me gidan naki yayi?
Na ji kuna cewa sai an je an yi appeal.
Affidavit dai, court affidavit.
Eh, yawwa, eh.
To Me gidan naki yayi?
Wallahi gidan na, in gaya maka, lokacin da mijina yake da rai. To shi ne kanwan babana ta ce wai sai an sai da gida, ni ba zan ci gida gado ni kaɗai ba, saboda ni kaɗai ya haifi unguwar Rimi Locust.
Mahaifiyan wane ta ce?
Kanwan mahaifina.
Ok, kanwan mahaifinki.
Eh, ta ce min tun da ni kaɗai ya haifa, ni ba zan ci gado ni kaɗai ba. Sai dai a raba gida. Sai ana ya ce to saboda kar a salwantar da gidan nan da unguwar Rimi Locust yake, bari mu je mu nemi bashin banki. Sai a zo a siya gida a irin ghetto ɗin nan haka.
Inda gida ba zai yi tsada ba.
Eh, ƙwarai da gaske, idan lokaci ya yi sai mu je mu karɓi wannan gida a labashi ko mu siyar, lokacin ya ƙara daraja.
Wayan nata ya yanke. In kina jin mu sai ki ƙara kira don ki ƙarasa shigar da ƙorafinki mu san inda za mu ɗaura. Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin?
Sabo Sima sunana daga Maraban Jos.
Sabo Sima, ya Maraban Jos?
To Maraban Jos lafiya lau, mutanen Maraba suna nan zaune kalau, sai alheri.
To masha Allah, ƙorafi ne ko gudunmuwa kai tsaye?
To gudunmuwa kai tsaye, ni da farko zan mashi Ordinary President fatan alheri da kuma a cikin shi duka.
To muna godiya sosai, shi ma kuma yana godiya.
Taimaka ma al'umma kuma yadda yake yi gaskiya muna jin daɗi, ba bambancin kabila ba na addini, kowa na shi. To muna farin ciki da haka kuma kun yi ɗaukaci mai kyau, to fatan mu dai duka mu taru mu gyara.
Allah ya gyara mana baki ɗaya.
Amin ya Allah. A gaida Ordinary President, ina mai fatan alheri.
Yana amsawa, yana amsawa, mun gode sosai. Yawa. Hello.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin?
Sunana Amina Ismail.
To Amina Ismail, za ki ɗaga muryanki don mu mu ji ki, masu sauraro ma kuma su ji ki.
To sunana Amina Ismail daga nan Abuja Lugbe.
To har yanzu dai ba na jinki.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana baki ɗaya.
Amin.
Dubun gaisuwa da fatan alkhairi, Allah ya tsare ku, Allah ya kiyaye ku daga sharrin masharanta.
Amin.
Allah ya kuma ya ɗaukaka ku.
Amin.
Wani ɗan korafi ne da ni idan ba za a yi ciki ba.
To muna jinki.
Mijina ne sunan shi Ismail ɗan.
Ki kawo wayar kusa da bakinki saboda mu ji ƙorafin sosai. Don sai kin yi hakan ne za mu iya jin me kike cewa.
Ok, shi ne na ce mijina ne sunan shi Ismail ɗin.
Mijinki ne sunan shi Ismail.
Eh.
To muna jinki.
To kafin aure na da shi na yi wani aure a baya can. Kafin aure na da shi.
Ma'ana shi ne mijinki na biyu.
Eh, ina da yara guda biyu a aure na na farko.
To.
To aure na na farko ɗin dai da ya ƙare, na daɗe ban yi aure ba saboda ganin yadda baban yaran bai kusa tsufa. Da ni kuma sai ina ɗan yin sana'o'i haka dai na hannu don in tallafa ma rayuwarsu.
Bayan kin rabu da shi ke kike tare da 'ya'yan bayan kin rabu da mijinki na farkon?
Eh, na rabu da shi ma da cikin na biyu ne a jikina, ya sake ni da cikin na biyun a jikina.
Ok.
Irin dai bai damu da harka na ba, bai damu da su ba, ni ma ban damu da shi ba saboda ina da ɗan sana'o'i na a hannu da nake yi.
Sai kika ci gaba da kula da yaran. Shi wannan na ɗayan na farkon wanda ya sake ki kina da shi, shekaran shi nawa sanda kuka rabu?
Mun kai shekara 8 haka da rabuwar mu da shi kafin na sake wani auren. Amma auren da na yi yanzu nan bai kai ma shekara ba tukuna, don na yi auren a watan ɗaya ne, sha'an 27 ga watan ɗaya.
27 ga watan ɗaya.
Eh. To yanzu nan a halin da ake ciki kuma ga mijin na baya nan, dama ina son dan Allah ku ɗan mai magana ne. Tun da muka yi auren ya ƙi bari na na yi sana'a.
Ya ƙi barin ki ki sana'a.
Eh.
Kuma baya nan.
Kuma baya biya mun buƙata balle har na biya wa yaran buƙata. Gaba ɗaya rayuwar yaran yana cikin wani hali yanzu.
Da ya aure kin dama kafin ya aure kin kun yi yarjejeniya cewa za ku riƙe yaran a gurinku ne?
A'a, ba mu yi yarjejeniya zan riƙe yara a gurina.
Amma kuma ya san kina da yara kafin ya aure ki?
Eh, ya san ina da yara.
To yaya aka yi ba ku yarjejeniya ba cewa za ku zai riƙe yaran?
Saboda macen babbar macen tana gun mamana ne.
Ok, da aka yi auren ba da ita kika je gidan ba, tana wurin mamanki, kakarta kenan.
Eh, tana gun mamana, kakanta kenan. Kuma maman nawa ma ba za ta yi da na karɓe ta a gunta ba. Amma dai kafin auren na faɗa mishi na ce ina da yara kuma ƴan uwana ba su damu da rayuwa na ba. Ƴaƴansu ba su damu da rayuwar ƴaƴansu ba balle in ce za su damu da rayuwar ƴaƴana. Ya sa ka gani ina faɗi tashi don saboda na taimaka ma yarana. Saboda ni ban dogara da wani wanda zai ba ni ma da wani wanda zai taimaka min. Sai ya nuna min dai irin babu matsala.
Yanzu har yanzu auren yana nan, amma ba kya gidan ne?
Ina nan a gidan mijin nawa, mijin ne dai baya nan.
Ina ya je?
Ya fita ne dai tuntuni dai ban ga shigowan shi gida ba.
Eh, tun kaman tsawon wane lokaci yake baya nan?
Ya fita dai tun irin misalin sallan azahar. Ba wai ya fita tun wani shekaru ko watanni ba ne, muna nan dai abin shi tare. To ni matsala na da ya ki bari na na yi sana'a kwata-kwata, kuma ni baya bani wani abu wanda zan tallafa ma yaran. Kuma yau ɗin nan ma an kira ni daga can ƙauyen, ita babbar rashin kula da ba a kula da ita har ya kai da cewa idan ta ga abu tana ɗaukewa. Abin ya mun zafi a raina sosai.
Yanzu Kenan abin da kike nufi kawai burinki a jawo hankalin shi akan ya bar ki ki dinga yin sana'a saboda ki kula da su wa'innan yaran da suke gurinki, wa'inda shi baban wa'incan yaran da kuka rabu yana ina yanzu?
Baban su yana nan shi ma a nan Abuja ne, yana nan a Kubwa. Amma ni yanda ya faɗa min, baban ya ɗauki namijin, namijin baya guri na.
Namijin yana tare da baban shi kenan?
Eh, ya zo ya ɗauki namijin a gona. Sai yake ce min wai shi fa gaskiya shi zai fito fili ya faɗa min. Rayuwa ta yi tsanani yanzu, shi yana cikin wahala. Ba zai ɓoye min ba, shi zai kula da lamarin na ɗa namijin, ni kuma na kula da lamarin ƴa mace.
Wato ku raba kenan, shi ya ɗauki namijin, ke ki ɗau macen?
Eh, haka ya faɗa min.
To, yanzu ki ci gaba da sauraron shirin nan. Akwai wanda yake jagorantar mu muke gabatar da shirin, yana nan yana zaune yana ji. Da abin da ya kamata, tambayoyin da nake miki duka ya saurara kuma ya ji. In akwai wani ƙarin bayani yanzu a kai, shi za mu tattauna. Nambar ki ce ta ƙare da 77.
Eh.
To bari ki riƙe waya mu ɗauka.
To.
Ki riƙe waya kar ya yanke, mu samu mu ɗauki namban naki.
To, ina riƙe da waya.
Ya sunanki kika ce?
Sunana Amina Ismail.
Amina Ismail.
Eh.
To shikenan, ki ci gaba da saurara da kuma bibiyan shirin.
To, shikenan.
Amina Ismail, nambanta ya ƙare da 77. Wato ka dai ji akwai abin magana a wurin. To, ka ji ƙorafin da ta yi.
Na'am.
Mijinta da ta rabu da shi, ta yi wani aure tana da 'ya'ya biyu, duk da dai kafin ta fita tana ɗauke da cikin na macen.
Na'am. Shi wannan.
Eh, shi wancan mijin, tsohon mijin nata. Da ta zo ta shiga wannan kuma auren yanzu, shi mijin bai bata, tana kula da 'ya'yan saboda kafin ta yi wannan auren tana da ɗan sana'a da take yi. Wa alaikumus salam. Ina ga tana da ɗan sana'a da take yi, take kula da su 'ya'yan bayan ta haifi na cikin nata. Amma yanzu da ta zo ta yi wannan auren da take ciki yanzu, mijin ya hana ta yin wa'innan sana'o'in da za ta ɗan ci gaba da kula da wa'incan yaran. Kuma ne mata tambaya shi mahaifin wa'innan yawwa yaran ina yake, ta yi bayanin cewa yana nan a nan Abuja ne, sai dai ya ɗauki namijin wai ita ta kula da macen. To ita matsalar ta yanzu ya za a yi a yi ma shi mijin da take tare da shi yanzu magana cewa ya batta ta ci gaba da ɗan sana'o'inta don ta samu ta dinga kula da rayuwar yaran.
A gaskiya ka gane ko, yawa yawancin mutane sukan yi kuskure.
Na'am.
Saboda idan mutum yana son abu, Hausawa ne suka ce wanda yake son abinka ya fi ka wayo, duk wani dabara da zai ya samu abin nan zai yi.
Na'am.
Amma yanzu a lokacin kila ban sani ba, da yake neman ta zai aure ta, ya yarda mata cewa za ta rinka yin sana'an, kuma shi zai riƙe wannan 'ya'yan tamkar nasa 'ya'yan. To da ya same ta ya aure ta, yanzu ta shigo gidansa, sai ya zo ya canja. Kamar mutane ne da yawa da za su ce a'a, wannan yarinyan in ta zo aka auro ta, in aka bashi ita ya aure ta, za ta zo ta ƙarasa makaranta a gidansa. Sai ta shigo gidan sai ka ga labari ya canja. To in ba dai wani abu ba irin na wasu mazan, matar da take sana'a, in dai ba dai sana'an nan nata zai karya dokokin aure ba, ina gani babu wani laifi ya batta tana yin sana'a don tana taimaka masa ne.
Na'am.
Tunda wa'yancan 'ya'yan, ka gane?
Na'am.
Duk yadda kake son 'ya'yan wani, bai kai yadda kake son naka ba.
bai kai yana
Ita kuma 'ya'yanta ne, ita ta haife su.
Na'am.
To ka gani, duk wani abu da za ta yi, ta yi ƙoƙari ta tayar da 'ya'yan nan, ta yi musu tarbiyya da sauran abubuwa kamar zuwa makaranta da sauransu, za ta so ta yi. Amma yanzu idan aka datsa wannan sana'a, aka hana ta yin sana'a, akwai matsala a cikin al'amarin.
Wato kuma ban san, saboda janyo hankalin nan yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Wato za mu faɗi, sai dai in ba za a ɗauka ba kuma kada a ɗauka. Amma za mu faɗi ga wanda zai gyara ya gyara.
Haka.
Wato mazajenmu a arewa su ne za ka ga suna ƙunshe mata a gida Bata san komai ba, bata san inda za ta nufa ba, bata san inda za ta fara rayuwa ba idan babu kai. Mu musamman Hausawa a arewa ba ma barin matanmu, duk da dai su ma suna da nasu in ka bar su wani lokaci, amma namun ya fi yawa.
Eh, ƙwarai. Matsalolin, yes.
Saboda baka san menene ƙudurinta ba, menene a ranta da baka batta ta nemi. Irin shi ne sai ka ga miji ya mutu, oh, ya mutu ya banni da marayu, saboda bata san inda za ta fara ba. Ka mutu, rayuwanta zai fara daga farko ne, ƙila ta je ta shiga gidan wani, 'ya'yan nan kuma sun tagayyara kenan. Inda ko tana da abin yi wanda mace ne ka sa ta akan wani turba na nema. Wallahi yanzu a arewa akan ashana sai a ƙi yin girki in miji baya nan, in bai turo kuɗi ba, akan ashana sai a ƙi yin girki.
To ai abin da za ka la'akari da shi shine ainihin aure na da, ka gane, na iyayenmu. Zamani yana canzawa, kuma yadda zamani yake canza haka abubuwa ke canza. Mu lokacin iyayenmu su suke yin cefane. Iyayenmu mata su suna zama matan gida ne, ba su yin wani abu, ba su yin aiki. To amma zamani ya canja. Yanzu lokacinmu mata na yin karatu, mata na riƙe matsayi daban-daban a gwamnati da sauran wurare. Ka gane, mata na yin kuɗi fiye da maza. To ka gani ai al'amarin ne ya canja. Da idan mace tana da kuɗi,
Kuma an ce in kiɗa ya canza, Canza.
sai rawa ya canja. Da in mace tana da kuɗi, kuɗin mijinta ne. Duk abin da take da shi na mijinta ne, ba ta ɓoye. Lokacin iyayenmu ba ta ɓoye masa. Amma yanzu mace na da kuɗi sai ta ce ai kuɗinta kuɗinta ne. Kuɗinka shine kuɗin ku.
Shine
Ka fahimta?
Eh.
To dole za a samu matsala.
Na'am.
Ka gane? Abin da ya kamata mu yi la'akari da shi ne a arewa, zamani ya canja, abubuwa sun canja.
Canza.
Wani maganan ajiye mata a gida wai a'a ta zauna a gida da sauransu, shi yasa ake samun matsaloli da yawa. Sai ka ji in an zauna ana hira a majalisa, sai ka ji ana cewa ai in ka bar matarka tana da kuɗi ko kuma ta samu kuɗi za ta rena ka.
Na'am.
Ba za ka iya abin nan, ba za ka iya yawwa, ba za ka iya durƙus da ita taimaka abubuwan da take so ba da sauransu.
Ladabi da
Ba za ta yi maka ladabi da biya. Amma babban abin shine matan da ta san hakkin aure, ko duk kuɗin duniyar nan ita take da shi, za ta bi mijinta sau da ƙafa.
Sa a cikin gida ma iyayenmu suna da wannan halin. Yanzu sai ka ga saurayi ya auro yarinyar mutane, shi saboda yana so ya je ya yi ma iyayenta ƙarya cewa in ta zo zan bar ta ta yi karatu, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Za ka ga wata uwan har ta yi ƙoƙari ta ɗan sai ma yarinya fridge ta kawo ta da shi don ta yi sana'a. In ta zo cikin gidan iyayen shi za su fara cewa ka sake ta ta yi wannan, to wata rana ba za ta ji maganan ka ba.
Ƙwarai da gaske.
Iyayenmu a cikin gida su suke koyar da yaransu wannan abubuwan. Shi kuma saboda ya riga ya ɗauki maganan da aka yi, zai hana ta makarantar koyon, hana ta sana'a.
Haka.
Ko kuma wasu daga cikin danginta wanda su ma zuciyarsu a mace yake, ka sake ta tana yin irin wa'innan abubuwan, ko yayar shi ko wata ƙanwar shi ko wata antin shi, to za ta raina ka. Ƙila ita mijinta dama bai bata ta yi wa'innan abubuwan ba. Ai ta lulluɓe su a gida kamar wani kwali. To ko biredi in ka siye shi ana yaga shi a leda a fito da shi a ci, balle macen da ka aura kana mai da ita wata ba wata ba. Kana mai da ita bata san. Wallahi akwai macen da yanzu idan ka sake ta ka ce ta yi wani abin da wata macen 'yar kudu za ta yi, ka ba ta aiki. Gani take wancan ma ba mace ba ce, namiji ce, kuma na mace ce kuma ita take yi. Shi yasa an bar mu a baya a komai, kuma mata suna da rawan da suke takawa a cikin rayuwar nan, amma an bar su a baya, ba su da bakin faɗe. To mu za mu faɗi, sai dai in ba za a gyara ba a gyara. Kuma mu abin da muka yarda da shi shine in za a gyara a gyara.
Kuma ka gani abin da ya sa talauci ya yi mana yawa arewa kenan. In ka duba kudancin ƙasar nan, za ka ga matan suna aiki, suna taimakawa mazajensu. A yawa yawancin ɓangaren kudanci da can ɓangarorin, za ka ga mata ne take aiki. Bari mu ɗauki misali da Yaraba. Sai ka ga mata bai rabiya, mijinta ya ɗan buɗe mata wani ɗan shago. Sai ka ga da shagon nan Take lura da yaran, take dafa, kawo abincin da za a dafa a gidan a ci. Ka fahimta?
Na'am.
Saboda wannan sana'ar. To amma a arewa ka zo ka lulluɓe mata, ka lulluɓe ta a gida. Yanzu akwai wani wanda na sani, babban mutum ne. Matarsa lauya ce. Tun da ta gama makaranta bai taɓa barinta ta yi aiki ba. Tana nan a gida.
Ba aiki.
Ba aiki ma ya ma hana ta aiki. Matan nan ina gani a matan da nake gani da wanda nake da na sani, tana ɗaya daga cikin matar da nake bata babban daraja. Saboda me? Ta yi wa aure ladabi da biyayya. Saboda tana da hanyar da za ta yi aiki a manyan wurare. Saboda ta fito gidan gata, amma saboda ta bi hakkin aure, mijin ya hana ta aure. Amma da ya je ƙara mata, sai ya je auro ƙaramar yarinya wanda bai isa ya ce mata bari na bari ba. Yana yi.
Amma Eh.
Ka gane? To yanzu maganar da nake maka, matan nan ita amaryar sai abin da ranta yake so take yi. Yau ba wannan sana'ar ba, gobe ba wancan sana'ar ba, kuma shi mijin bai isa ya ce mata a'a ta bari ta bari ba. Ka gani ko? To yawancin abin da muke fuskanta a arewa kenan. Sai ka ga wasu matan da suke ma aure ladabi da biyayya, su ne ake ɗaurewa a sasa a cikin gida a ta musu wulaƙanci.
Wato zan yi wani magana, in na yi kuskure a ciki sai ka jawo hankalina. Amma kaso 100 cikin mazajen da suke irin wa'innan abubuwan na mai da rayuwar wasu matan baya, su kulle su a gida ba a komai. Ban ce duka ba, a kaso 100 abin da yake yi a waje wanda bai so a maki, saboda ya san cewa duk abin da kama matar wani ko 'yar wani Sai an ma matarka.
sai an yi wa matarka.
Gaskiyan muke faɗi a nan.
To ɗan hajiya, ai kai ka rage ma a kasafin da kai.
Na'am.
Ai 80 ne.
Kaso 80 ne a
Kama eh, kaso 80 ne. Ai ka ga mutum ne namiji yana da masifan kishi akan matarsa. Ko gitta baya so namiji ya gitta a wurin, to ka dube shi da kyau. Ai wanda ke kashe mutane da wuka baya so a nuna wuka a bayansa.
An ce in ana babbakan giwa ba a jiyo ƙaurin zomo. Allah ya gyara mana baki ɗaya.
Amin ya Allah.
Muna fata Amina Ismail kin ji sharhi ko kuma janyo hankali akan matsalar da kike ciki. Muna fata wani abu daga cikin abin da muka faɗi ya amfani wannan ƙorafin da kika kawo. Saboda gaskiya abin yana da taɓa zuciya. Matanmu na arewa idan miji ya bar su ya sake su ko kuma ya mutu ya bar su, wallahi sun dawo mabarata kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda ba su iya komai ba, ba su san daga ina za su fara ba. Wasu ma baƙin ciki yake sa su je su yi wani abin da za su illata kansu ko kuma su kashe kansu. Saboda ya mutu ya bar su da 'ya'yan, kuma yanzu ko ɗan uwanka ne wallahi in baka da shi baya son ka, yawancin mutane.
A ƙwarai da gaske.
Ta dawo gida ɗan inda za ta dinga kwanciya ma sai an matsa mata. Saboda ba zai yiwu mijinki baya ya sake ki ko kuma ya mutu baya tare da ke ga 'ya'ya ba, ko shi ɗan uwan shi su so ki zaman masu liability.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ƙila su ne suka sa ki a wannan halin da kike ciki, suka hana shi ya yi miki wani abu wanda za ki dinga dogaro da kanki, wanda in ba shi wata rana. Wannan abin yana illata matanmu na arewa.
A ƙwarai da gaske. Ai shi yasa ka ga bara yayi yawa a arewa. Yanzu ka duba alal misali in ka je Legas. Wallahi kaso a cikin kashi 100, kashi 90 'yan arewa ne. Mata da maza. An tafi wai kaga an shiga mota daga nan an tafi Legas, an tafi Port Harcourt, wai an je bara saboda Allah.
Yanzu wallahi akwai wani abu da na san wannan maganar za ta zo haka. Akwai wani bidiyo da na ɗauka, mai gida shi kanshi bai san na ɗauki bidiyon ba.
Kuma da mun nemi izinin shi, da mun nuna ma duniya wannan bidiyon ta gani. A hanya muke da shi, za mu je wani guri. Inda ya ɗan tsaya ya faka mota, ni kaina ban hango abin da shi ya hango ba.
Na'am.
Wata mata ne ya gani a cikin wata 'yar kwantena, kwantenan ɗan tsukuku haka. Ba za ka iya, duk rashin tsawonka ba za ka iya miƙe ƙafanka a ciki ba. POS take yi a cikin kwantenan. Amma wani abun mamaki, hango ta yayi da hijabi a cikin ɗan tsugugun gurin nan sallah take yi. Ta mai da hankali tana sallah. Mun tsaya a gurin ya kai minti 3, 4, 5, kuma ni ban tambayi ma me ya tsayar da mu a gurin ba, ashe shi matar ya hango. Kuma ya tsaya da ta idar da sallan tana addu'a, ta ɗaga hannu sama tana addu'a, Allah kaɗai ya san me baiwar Allah nan take roƙon Allah. Ya sauka ya cire kuɗi daga mota. Ni kaina ban san ko nawa ba ne. Ya je ya saƙa. Ni na ɗauki bidiyon kuma kaman an ce in danna record a kamara saboda fitan daɗewan da na ga ya a mota da fitan shi, na danna kamara. Kawai ya je ya aje kuɗin a gefenta, kafin ta juyo ma ta san waye ya aje kuɗin, ya shiga mota mun ƙara gaba.
To dan hajiya, ka san wani abin al'ajabi? A ci gaba, ci gaba, zan baka wani labari.
A'a. Da na zo ni abin ya ɗan taɓa ni. Daga baya da nike ma 'yan unguwan bayani da kwatance, sai suka nuna min cewa wannan matan Bayarabiya ce.
Kadeji. Kadeji kuma kaga misalin da muka kawo. Dan hajiya, bari in gaya maka wani abin al'ajabi da mai gida.
Na'am.
Mun sha tafiya da shi. Ko shekaran jiya wancan da kai muka yi wannan tafiyan.
Tabbas.
Kaga abin da ya faru da muke da daga Lokoja.
Mai rake.
Mai rake.
Dattijo mai rake.
Dattijo mai rake.
Haka.
Kaga abin da ya faru. Dukkanmu da muke cikin motar nan ba mu san dalilin da ya sa mai gida ya tsayar da motar nan ba.
Ya tsayar da Haka.
Kuma sai da ya taka ya koma can baya, Ya je ya tari mai raken nan.
Can baya. Na'am.
Ya ga mai raken nan dattijo ne. Allah kaɗai ya san abin da yake ciki a wannan tura fa wannan wulbaran yake fa daga wannan wurin, daga Kwali ne fa yake ƙoƙarin tahowa wurin Gwagwaladan nan fa.
Yana tura barar rake. Na'am. Kuma a ƙafa. Kuma da baro mai nauyi yana tura rake.
A ƙafa. Yana tura raken nan har mai gida ya gansa, ya sauka ya koma. Bayan ya masa wannan alherin, mai gida ya dawo, mun shiga mota, ka san ni ne ke zaune a baya. Sai na juya, da ya tura wulbaran ya ajiye wulbaran ya ɗaga hannu, Allah kaɗai san abin da yake gaya ma Allah. Saboda alherin da aka yi masa bai taɓa tunanin zai samu wannan abun ba.
Zai samu
To menene yasa Allah ba zai ɗaukaka mai gida ba ya kare shi daga sharrin makiya?
Sosai.
Irin mutanen da yake taɓa rayuwarsu. Wallahi mun sha yin tafiya wurare daban-daban. Za ka rasa ya aka yi hango mutumin nan ko matan nan ko wani dattijo, sai ka ga kawai ya ce ina zuwa. Mun yi wani tafiya zuwa Ekiti. Sai muka je cin abinci. Da mutane suka gane shi a wurin, suka zo suna haka haka, sai ce bari yana zuwa. Wallahi ashe wata tsohuwa ya gani, matan nan za ta kai wajen shekara 70. Ta ɗauko kaya a kai. Yana tafiya ina bin shi a baya, bai ma san ina bin shi a baya ba. Wallahi ya je ya samu tsohuwan nan ya karɓi kayan ne ya sa a kan shi. Tana ta mamaki, wannan wani mutum ne. Muka raka ta har gidanta, ya sauke mata kaya. Duk kuɗin da yake jikinsa ya ɗauka ya ba matan nan. Sai ka ji addu'an da matan nan take yi. Allah kaɗai ya san kuncin da take ciki da aka yi mata wannan alheri.
Ciki a lokacin.
To ka gani irin koyarwa, duk wanda yake tare da mai gida da bai koyi yin alheri ba, bai koyi karrama mutane ba, to wallahi har ya koma ga Allah ba zai zama mai alheri ba, kuma ba zai san yadda ake karrama mutane ba.
ba zai
Allah ya ci gaba da kare mana shi.
Amin.
Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin. Wato wannan misalin da zan bada yanzu ba wai wani ne ya faɗa mun ba, ni na gani ne ya faru da wanda yake kusa da ni, wanda yanzu haka inda yana ji na ya san da ni da shi nake.
Da shi Kake maganan nan, eh.
Matar shi ya ɗauko daga Zaria ya taho da ita nan Abuja da sunan za su zauna, saboda Zaria da Abuja ya yi nisan da ba zai dinga zuwa yana ganin su ba ya san halin da suke ciki.
Ka san me ya faru ranar farko da ya tashi zai tafi aiki ƙarfe nawa ne? Ka san ƙarfe nawa ne?
A'a.
Ƙarfe 4 na asuba ya tashi zai tafi aiki. Sai ta riƙe mai riga, wallahi ba za ka fita ba, ya za a yi ka fita a wannan daren? Ka duba fa ƙarfe 4n dare, na san koma fashi kake zuwa ka yi. Ihu sosai mutane suna ji. Saboda bata saba ganin mutane a arewa suna fita a wannan lokacin ba, kuma ba wanda ya taɓa nuna mata. Ta ga mijinta ya kawo ta nan inda bata san kowa ba, a'a ba zai fita a wannan daren ba. To kaga idan da wani guri ne in ba ma mijinta ba ne, Allah kaɗai ya san me za ta yi, ko kuma Allah kaɗai ya san me za ta jefa wannan mutumin da ta ce kila ma fashi zai fita ya je ya yi.
Ƙwarai da gaske.
Sai kuma gashi muka fita Lagos tare da ku.
Na'am.
Ƙarfe nawa muka fita sai na ga mutane wasu ma suna karyawa ne ƙarfe 4n dare suna cin abinci a bakin hanya, wani yana tafiya yana bin mota da gudu zai shiga.
Haka.
Duk a arewa wasu mu ba su san wannan ba.
A ko kaɗan. To yanzu alal misali ka duba idan ka zo ka je wuraren kasuwanninmu na arewa. Yau yawancin masu sai da kaya sai ƙarfe 10 suke fitowa. A Abuja na taɓa yin aiki a FCDA lokacin Minista Bala yana ministan gwamnan Bauchi ne yanzu, yana ministan Abuja. Ina aiki directly a office ɗin shi. Da na fara aiki a wurin sai na tashi ƙarfe 7 sai na je wurin aiki, sai na ga ba kowa daga ni sai masu gadi sai masu shara. Ranar farko kenan. Washe gari na sake zuwa. Rana na uku ina zuwa sai na shiga ofis. Da na shiga ofis sai na fito, ina so in je in ɗauki wani abu a mota. Da na je ina dawowa da masu sharan da masu gadin sai suna gulmana. Suka ce wannan mutumin da ganin shi fa wanda yake da gidan da yake zama ya matsa masa, shi yasa yake fitowa da sassafe yake zuwa aiki. Ka fahimta? Da su abokanan aiki na suka zo sai na ce tan Allah dan annabi bari in tambaye ku wani abu. Wai ku ƙarfe nawa ake zuwa nan? Suka ce a kai ba mun ga kana asubanci ba. Ai a nan ƙarfe 10 ƙarfe 11 ake zuwa. To ka duba irin wannan abun. In ba kasala ba da rashin riƙe aiki da mahimmanci, ya za a ce kana aikin ofis kana zuwa ofis ƙarfe 10? Kuma abin da fa aka ɗauke ka aikin nan fa za ka zo ne ka yi ma jama'a al'umma aiki. Tunda a ƙarshen wata in aka cire maka ₦10 sai ka yi rigima. To amma aikin nan kana cire awoyi, kaga ana cin haramu.
Sosai.
Mutane duk wannan abin yanzu kaga mutane duk an ɗauke shi an ajiye shi a baya.
Sosai.
Tunda yanzu mutane da lokacin muna ƙanana sai ka ji mutane na gudun haram. Ko mutum kuɗi ya tsinta a ƙasa zaka ga ya ɗauka ya je ya kai masallaci ko ya kai wani wuri da za a nemi shi.
Amma yanzu binta ma ake a kamo ta.
Yanzu ba ga zahiri ba, zaka ga kowa yana so ya yi kuɗi. Akwai wani bidiyo da mai gida ina gani shekaran jiya wacce ne. Wallahi ƙananan yara mai yawan shekaru a ciki a wannan bidiyon shine mai shekara 16, 17. Bandiran kuɗi suke ta wurga, suturar da yake jikinsu ma ba wani suturar kirki ba ne. To a taƙaice ina suka samu wannan kuɗin? Ka san ai ba guminsu ba ne.
Ba nasu ba.
Yawa yanzu haka wani abin ne suka je suka yi, a'a wani ne Allah kaɗai ya bar ma kansa sani.
Sosai.
A'a wani ne suka kashe, a'a wani ne suka je suka masa yaudara suka karɓa kuɗin a hannunsa suka zo. Saboda me? Saboda suna ganin yawa yawancin mutane a kafafun sadarwa ɗin nan za ka ga mutane sun zo suna yin wani biki ana ɗaukan kuɗi ana wurgawa, ana ɗaukan kuɗi ana wurga, su ma suna so su shiga cikin wannan matsalolin, wannan rayuwar.
Rayuwan, eh. Wani kawai ya gani abin ya burge shi ne, ni ma bari in yi.
Yawa, to duk yanda zai samu wannan kuɗin shi ma ya zo yi, babu ruwansa, a'a haramun ne halak ne, a'a kawai shi dai kawai
in dai zan yi kuɗin kawai shi kenan.
Za ka ji ire-iren waɗansu mutane suna cewa ai su kawai su samu kuɗi ko ta kowane hanya ne, ko da shekara 5 ne su ci kuɗin su mutu. Suna nan da yawa. Shi yasa ka ga yanzu kashe-kashe ya yi yawa, ba wani abu sai ka ga yanzu an ɗauki mutum a mota an kashe shi, an cire masa ido, an cire masa harce, in mace ne an cire mata abin abubuwan jikinta, wai an tafi a yi magani da shi. To kaga ai muna cikin babban hatsari.
Kuma duk mutuwan zuciya ne ke kawo wannan abun, ba wai wani abu ba. Ana son a ji daɗi, ba a so a wahala.
Na'am.
To a rayuwa ba wahala ba za a ji daɗi?
Ba yanda zai.
To ka gani.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Masu kallonmu da saurare, idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatunan talabijin ɗinmu ko rediyoyinmu, shirin Brekete Family Hausa yake zuwa muku akan mita 99.9 a zangon FM, wato a can sashinmu na Kaduna. A sashinmu kuma na Abuja muna nan akan mita 101.1 a zangon FM, kuma a can muke cewa Allah kaɗai shi ke 100%. Za mu ci gaba da daga kiraye-kirayen ku domin karɓan ƙorafinku, kuma muna dai ƙara jan kunne. Idan ka kira ko kun kira, a dinga matsawa daga kusa da akwatin rediyo ko kuma a rage ƙara saboda mu ji abin da kuke cewa. Hakan ne zai sa mu ji ƙorafinku. Hello? Hello? Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin? Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin?
Allah kara maka lafiya, ranka daɗe.
Amin summa amin, tare da kai gaba ɗaya.
Amin summa amin. Allah ya ja kwananka. Kana magana da Ahmed o Area 11 Abuja.
To Ahmad, ya Abuja Area 11?
Wallahi lafiya, alhamdulillah, sai godiya.
To masha Allah.
Ina jin daɗin shirye-shirye sosai sosai wallahi.
Alhamdulillah, mun gode sosai.
Wallahi tallahi, sannan gaskiya korafi na da zan korafi gaskiya ko kana iya taimakon ka. Alhamdulillah, amma gaskiya jama'a don Allah ya kamata ana yi ana duba gaskiya. Wasu na kawo korafi a'a wanda ga baki ɗaya ba kai ba gindi, a'a suna roƙo. Gaskiya wannan ba daɗin shi ne ma nake ji ba gaskiya, duk dai ba ne bayarwa.
Na'am.
Gaskiya ban ji daɗi. Ba na jin daɗin haka.
To mun gode sosai da janyo hankalin da ka yi a gare su, kuma Allah ya sa suna ji domin su bari. Saboda ko shi bishiya ne da ake tsinko kuɗin a jiki, wata rana sai ta ƙare. Dan ko bishiyan mangwaro da kake gani, in damuna ya wuce aka shiga rani ana ɗiban mangwaron, ƙarewa yake yi.
Wannan gaskiya ne wallahi tallahi.
Yau.
Taimakon da ba ka yi.
Kuma wata mangwaron a shekara sau biyu take yi, wata sau ɗaya.
Wallahi ko kai gwamnati ne iyakacin taimakon da za ka yi kenan wallahi.
Yawwa to.
Ya Allah ya ƙara ɗaukaka kuma in Allah da ba mai kashe ka sai Allah mai gidan Allah ya yarda.
Insha Allah yana nan daram. Ba mai gidan bane amma ba mai gidan bane a ɗakin watsa shirye-shiryen, amma yana jinka.
Shikenan, Allah ya ƙara muku lafiya kuma.
Amin summa amin, mun gode sosai.
Yawwa.
Yawwa. Hello.
Hello.
Hello, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin?
Za a gyara.
A gyara.
Za a gyara.
A gyara.
Oga ya gyara mana gaba ɗaya.
Amin.
Allah, kana magana da Mika Yohana ne da na taba ka korafi na gare ka.
To Mika Yohana, kamar yadda na sha faɗa maka, ƙorafinka yana nan tare da shi mai gida. Duk sanda Allah ya yi ya duba ya ga cewa ya kamata a yi maka wani taimako akan ƙorafinka, a shirye yake daram domin ya amshi ƙorafinka kuma ina jinka.
To dan Allah taimaka ne saboda ina cikin wani yanayi ne yanzu, ina tafiya da shekara 4 kuma a 22 ga watan wannan tara babana, na rasa babana.
Allah ya ji kanshi.
To amin amin. To kuma tunda muka ba asibiti ba mu ya mu koma asibiti a ji a san mene matsalan yanayin daɗin ba, saboda ga nan na nan bana ya tashiwa, bana ya kuma yanzu da ina magana da kai ma a zo ne nake komai da ka san ana yi ma mutum ɗan adam ana yi mun ne, komai ana yi mun ne, ka gani a waje yi mun ne, komai ka gani a yi mun ne, bana ya komai da kaina.
Insha Allah za ka samu lafiya yanda kowa yake harkokin shi na rayuwa, kai ma da yardan Allah za ka samu lafiya.
Ba wanda ya san zan taba zan yi rai saboda irin kukan da ya ma lokacin da abin ya faru da ni, saboda na ga asibitin da an gaya mu, saboda ba san ma kai na asibitin ba, na farko ne ma gaggaya ma abubuwan da ya faru da ni ma.
Mika Yohana.
Eh.
Ka ƙara faɗin matsalar laluran da ya fara samun ka har ka shiga irin wannan matsalan, saboda na tabbata akwai manyan mutane, akwai fastoci, akwai malamai a unguwanku.
Haka ne.
To, ka ƙara faɗin matsalan da ya sa har ka shiga wannan halin, kuma na tabbata sun san ka kuma sun san inda za a iya nemo ka, za ka faɗi har adireshinka. In dai a cikinsu akwai masu imani da tausayi, In ka faɗi abin da ya faru da kai, insha Allahu ya kamata fastoci ko malamai ko manyan da suke anguwanku a samu wanda zai taimaka maka kafin shi mai gida ya sa hannu a ciki. Kuma ni mun maka alkawari inda wanda ya hoɓɓasa in akwai wani abu da mai gida zai taimaka mai, na tabbata zai taimaka mai don a samar maka lafiya.
Haka ne.
To ka faɗi abin ya aka yi har ka samu wannan laluran.
Eh, a inda na gaya maka kwanaki bayan 27 ga watan 1 2021. Barayi suka shigo gidanmu a ƙarfe 11.
Gidanku da ke ina? Ƙarfe 11 na dare barayi suka shigo gidanku?
Eh, na dare ba, 11 na dare ba.
Eh.
To mu muna ɗaki mu uku ne, to ni suka harba bindiga ɗin. To sai ni ya same ni a kai, ɗaya ɗin ma an samu an kai shi daji, shi ɗaya kuma ya samu ya kuce daga hannunsu da kyar Allah ya taimaka.
Daga waje suka harbo bindigan harsashin ya same ka ko kuma cikin ɗakin suka shigo suka harba bindigan?
A daga waje ne suka harba bindiga ne, mu kuma muna ɗaki sai zai same ni a kai saboda mu uku ne a ɗakin, sai ya zo ya same ni, ni ne a ɗaki.
Harsashin ya shiga kanka?
Eh, ya fashe kai ɗin ya fita ba.
Ga wanda bai san me harsashi ba, bullet kenan.
Eh, bullet ya fasa kai ɗin sai ya fita, da aka samu taimako Allah to kuma sai jini bai shiga ƙwaƙwalwa na ba.
Ta ina ya shiga kanka, ta goshi ko ta bayan ƙeyanka bullet ɗin ya shiga?
A wurin ƙwaƙwalwa, a tsakiyar wurin ƙwaƙwalwa da ka sa akwai ƙwaƙwalwa, ta wurin ne fasa kai ɗin.
Kuma bullet ɗin ya shiga kanka?
Eh, ya samu ya fashe kai ɗin ya fita, bai siya ba.
Ya fita ta baya?
Eh, ya fita, da ya fashe kai ɗin bai siya ba ya fita.
Kuma kana raye?
Bullet ɗin ina raye ka ba san ba zai rai ba saboda ai kuka ma a gare na, ya kuka wai na mutu na mutu, wasu suka ce zan kai a kai na asibiti zan kai, aka ce na ba zan kai asibiti ba. Dan da an kai na asibiti na kai asibiti an ja samu oxygen guda biyu na sha. Abun kara numfashi ɗin nan. To ba wanda ya taba san zan yi rai, mun siya wurin har kuɗin ya zo ya kare. To da yake ana lallaba a can asibiti a 44 ne an kai ni a asibiti a Kaduna. To an kai ni wurin ba ƙaramin kuɗi ana kashe a wurin ba, kuma ga mutane a daji ana ƙoƙari ana so a kuɓutar da su a kai su a kai musu kuɗi a dawo da mutane su dawo. Mun siya wurin kuɗin mu ya je ya kare, to har an zo mun
Su sauran mutanen gidanku kenan, ina zuwa Mika Yohana, su sauran mutanen gidanku bayan wannan ya faru sai aka kwashe su kuma aka tafi da su. Mutum nawa aka tafi da su?
Eh, bayan da suka dawo ba a lokacin mutane kusan kamar su uku ne da mun aka dawo na farko din da wannan abun ya faru da ni. Aka kara dawo gidan mu din ba da kana tambaya na ba. Uku ne suka je aka na suka je daji.
To yanzu mecece laluran da ta same ka bayan duk wannan abun?
Yawa yanzu hannuna da kafa ta gefen hagu ba na ya ɗaga su.
Mika
dama din ne dama
Mika Yohana.
Ina jin ka.
Wane musulmi ne kai ko Christian ne?
A ni Christian ne.
Wane church kake zuwa?
Baptist.
Eh?
Baptist.
Kun taɓa gayyatan pastor ɗinku ko kuma an taɓa kai ka an mai wannan bayanin ya ga halin da kake ciki da taimakon da kake nema?
Eh, duka sun lokacin da a lokacin abun yana da zafi zafi sun taimaka to sun taimaka to da yake ni ba wai na sabuwan da ana yi ba, na zo na dawo ne ana gaggaya mun labari saboda na.
Eh, amma na yanzu halin da kake ciki na yanzu da taimakon da ake nema sun sani?
Eh, sun sani.
Wane mataki suka ɗauka a kai?
To, matakin ne to ni yanzu haka an faɗa musu ana kan neman taimakon ne suna nan bito. Tunda sun taimaka a lokacin to har yanzu gashi nan to tunda ma mu lokacin abin da ya faru da lokacin muna wani ciwon ne a cikin gari Gwagwara saboda muna tare da su. To yanzu haka mun a unguwar mu din mun zo mun san samu yaye kanmu to ba riga ma mun girma ba har yanzu ba ma mun ba wai mun ma samu faso ba ne.
Ma'ana dai ba wani kwakwaran magana da ya fito daga gurinsu.
Eh, ba wani kwakwaran magana yanzu amma sun taimaka gaskiya, ya taimako sun taimaka gaskiya inda ana taimaka sun taimaka.
To shikenan Mika Yohana, insha Allahu in dai an bincika an ga maganan naka da yiwuwan taimakon, in Allah da na san mai gida yana ne yana sauraron ka kuma za a taimaka din.
Dan Allah Don Allah ga da ja taimaka min. Na daɗe ina neman, na bibiyan wannan shirin, na bibiya. Na daɗe da ana gaya min nema Barkete, na nema na kiran layi amma ba a samu ana ɗaga mu.
Shi yasa na ce maka yanzu shi mai gidan yana nan yana sauraron ka. Bayan shirin yana nan yana sauraron duk abin da ake, kuma yana dawo da ƙorafi, abin da muke ce yana commenting kenan, insha Allah.
Don Allah taimaka, saboda yanzu haka inda kana ji magana na, ina zaune na gudu ana ya inda aka yi jini wurin ne za kara dawa gani ba na ya tashiwa.
To ba damuwa, insha Allah. Mun gode sosai.
Da Allah ga da a taimaka, a taimaka.
To shikenan, mun gode sosai. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin?
Mariam ne daga Kaduna Kakuri.
Miriam ne, ya Kakuri?
Lafiya, sannu.
To sannu.
Ya gyara.
A gyara.
Ya gyara.
A gyara.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ba ku lada.
Amin.
Na kawo kuka na ku taimake ni ne.
To da mene?
Ina cikin tashin hankali.
Na mene?
Yaro na yana taimake ni. Su kidnapper su kidnapper su tafi da shi.
Wane?
Su ce yaro na ne, yaro na.
Yaronki?
Tun da baba da su, shi yake taimake ni.
Shekaran shi nawa?
Shekaran shi 28 ko.
Shekaran shi 28.
Eh.
A ina suka ɗauke shi?
Ya fita. A nan Kaduna ne, hanya Abuja. Ya fita aiki ne suna aka ɗauke shi.
Tun yaushe?
Sun ce mu kawo. Yanzu ma an tara kuɗi, yanzu ma an fito da shi ma, masu da su taimake ni su ara mun kuɗi yanzu suna dame ni, yanzu suna ta kira na ba su kuɗi su. To kuɗi din ne an ce mu kawo mashin guda biyu da 200,000. Muna roko, muna roko haka aka yaro na yake sha duka, aka karya mishi kafa, aka mishi kafa. To daga baya sai an ce kashe shi kuma ba ni da kowa. Na tashi da kuka ne, mutane su taimake ni su ara mun kuɗi. Kuɗi din ne da su yarda daga baya sai in kawo miliyan 145 million.
Ina zuwa. Da aka kama shi yaron naki, kina ji na?
Eh.
Da aka kama shi yaron naki sai aka kira ku a waya aka ce ku ba da kuɗin fansan shi?
Eh.
Nawa aka ce ku ba da?
Daga baya ma su yarda 1 million. Miliyan 1 din ne ba ni da
Suka ce su kidnappers ɗin suka ce ku ba da 1 million ku karɓe shi, miliyan 1.
Daga baya, daga baya, eh.
Daga farko fa nawa aka ce ku ba da?
Sun ce in kawo mashin guda biyu da 200,000.
Mashin guda biyu.
Eh.
Ku kawo mashin guda biyu da 200,000.
Eh.
Sai ku karɓe shi.
Shi ne wa roko mutane ne gashi tun lokacin nan na da lokaci. An da kowa. A taimake ni din ne, kuɗi ne, an taimake ni su ara mun kuɗi ne, yawan da ne. Yanzu ma mutane su taimake ni na biya 300,000, 300,000, saura 700,000 yanzu ba ni da kowa. An dame ni ba ku kuɗi su, su ma abun gaskiya su yi ƙoƙari ya daɗe ya kai wata 5 da yanzu da aka sami yaro jiji.
Yanzu wata 1 kenan da karɓan shi yaron?
A wata 5 kenan.
Wata 5.
Suna daidai ba su kuɗi, gaskiya ba ni da shi. Kuma kuɗi da ba mutum ɗaya ba ne.
Shi yaron naki bayan ya fito ina yake? Bayan an karɓo shi?
Ina kauye, kauye din ne, ina kauye, ƙofa din ne ana ta gyara mishi ƙofa yanzu.
Kafa?
Shi ne ina ta,
Me ya samu kafan nashi?
An karya mishi, su karya mishi, su faffashe mishi ko hannu ma ya ji ciwo amma ya ji sauƙi ya saura ƙofa din ne ana ta gyara mishi a kauye. Ni ma din ya kawo ni ma yanzu roko din ne. Daga waje ma na ara kuɗi mota kafin na zo, an ce bari in zo kuma in gaya muku ku taimake ni, ba ni da kuɗi. Wallahi ba ni da kowa, shi din ke taimake ni. Kuɗi ma yanzu da suna dame ni yanzu ba su kuɗi, dole ba su kuɗi, ba su kuɗi din da an kashe shi. Wallahi ko abinci ma yanzu da nake yanzu haka, wani ne wata ne ta bani gari da suga na sha, ba ni da komai. Allah ku taimake ni.
Ya sunanki kika ce?
Na'am.
Ya sunanki kika ce?
Miriam, Miriam.
Daga ina kike kira?
Ina daga Kakuri, ina Kakuri, Kaduna Kakuri.
Kaduna Kakuri.
Nomban ki ne ya ƙare da 5, nomban ki ne ya ƙare da 52.
31.
Nomban ki ne ya ƙare da nawa? Wannan namban da kike kiran mu da shi yanzu da me ya ƙare?
31. 31.
31.
Eh.
31.
Allah.
Namban ki ne ya ƙare da 31.
Eh.
To shikenan, za mu shigar da wannan ƙorafin naki zuwa, duk da na san ma yanzu yana nan yana jinki. Za a duba a gani inda wani bincike da za a yi a kai a tabbatar da sahihin maganan za a yi insha Allah.
Taimake ni, kuɗi ma da yawa ne, ban so da zai taimake ni kuma ba, dan Allah.
To.
Ya haƙuri, da ba ku lada, Allah ya muku albarka.
Amin, Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Amin, amin. Gode.
Yawwa. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kai tsaye a cikin shirin?
Suna tare da Firdausu Ma'azu daga Durumi Abuja.
Firdausi, yaya Durumi Abuja?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
To, ƙorafi ne kai tsaye ko gudunmuwa?
A'a, fatan alkhairi nake muku.
To, mun gode sosai.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin summa amin, mun gode.
Da kuma maganar da kuke kan mazanmu da ke hana karatu, gaskiya magana ya taɓa ni sosai, na ji kamar da ni kuke.
Allah sarki. Ba ma karatu kaɗai ba, har da sana'a da ake hana mata yi, ana kulle su a cikin gida kamar wani biskit.
Wallahi
To ko biskit ana buɗe shi a cikin kwali a jera shi a kan kanta, masu sai da shi su dinga gani a ga wanda ake so a siya.
Wallahi abin da ke faruwa da ni kenan, haka yi mana alkawari da na je zan yi karatu, yanzu shekara 4. Shiru, karatu ya sha ruwa shi kenan.
Kuma an miki alkawari za a saki a karatun an auro ki?
Wallahi yi ma iyayena alkawari, to yanzu na fahimci bai da halin da zan yi karatun.
To sa kaga
To sana'an ma wallahi ya hana.
An ce an ci moriyar ganga ko an yada koranta. An ci moriyar ganga an yada koranta, na tuna da Hausa.
Haka ne, yanzu gashi an magana sai a ce ga yaro, yanzu ya za a kula da yaro ga karatu.
Wa'inda suke ina zuwa Wai sauran matan da suka yi karatu suka iya har suke kan aiki suna ci gaba da rayuwansu, su ya suka yi da yaran?
Kuma dole muna buƙatar sana'a.
Ba su da 'ya'ya ne?
To, wasu ma yara da yawa, amma mu yaro ɗaya ana ta kawo complain, kuma gashi kana da iyaye suna buƙatar taimako, sana'a. To dole in ka zo kana tambayan miji zai zo yana complain, ba shi ne zai kula da su ba. Kamar ni da mu biyu ne gun iyayenmu, daga ni sai ƙanina. Kuma duka yanzu shekara ta 23, irin auren ƙauye ne shekara 19. To ba sana'a ba karatu, kuma iyaye na buƙatar taimako ko ƙanina, sai dai a ce wai ka tambayi miji.
To in gaya miki wani abu da zaki yi?
Ki mishi yawa.
In gaya miki wani abu da zaki yi?
Eh, ina ji.
Ki ta faɗi da ƙarfi, ki ƙara da ƙarfin murya, ki dinga cewa in za a gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
To ina gaida ordinary president, Allah Ubangiji ya kau da duk wani dalili da zai sa ya ji wannan abin da yake ya gaji da shi.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Na gode.
Amin, amin. To mun gode mu ma sosai. Yawwa. Wato kafin ɗan sauran lokacin da muke da shi, tunda abin ya zama haka ne, ya kamata mu ƙara amfani da shi wurin janyo hankali, saboda abin kusan in ce ya fara yawa. Yanzu ka ji ita yanzu a kan ƙayan da take kenan. Wato wannan ma kaman rashin tausayi da rashin imani yana ciki. Wani lokaci kamar yadda ta faɗi ne, in aka yi magana ya a ce ‘ya'ya fa. Wa'inda suka yi su ina suka aje nasu ‘ya'yan suka yi. Kar kuma yanzu wani abu da ya ƙara fitowa fili, su wa'innan da suke barin wa'innan a gida ba su san komai ba, su ne za su je su ga wata macen a waje ta tsiro ɗan kwali gaban goshi, ta ɗan shafa jambaki saboda ta waye, ta san me take, ta ɗan rataye jaka a matsayinta na mace.
Jambaki, eh.
Kaga suna ƙyallara ido tana burge su, kuma na gida ba a batta ta waye ba balle ta dinga maka wa'innan abubuwan, sai a dinga barin su a gida daga su sai tuwo, wasu ma tuwon dawa. Ita ta waje tana can wanda ta wayan.
Tana cin indomi da kwai.
Eh.
Da shawarma.
Eh.
Bakinta ya iya faɗin shawarman zau, saboda kaman irin kawai ita dama aikinta kenan kawai. Ba wai bata san bai da iyali ba ne, amma wancan ita jaka ce ta gidan. Kawai in ya ɗibo gajiyan shi ne sai ya zo kanta zai sauke.
To ai ka san wannan abin da yake faruwa shine muka faro maganan da muka fara shirin nan. Wato duk wani abu a arewa ne ake yin sa, kuma sai kaga abin kawai ya zama kaman ba wani abu ba ne. Saboda me? Saboda magana addini. Yanzu ne kai za ka fita waje a matsayin namiji, za ka ga mace ta sa wando a waje da ɗan ƙaramin riga, kana kallanta. Amma matarka ba za ka sai mata wannan wandon da irin wannan rigan ta sa maka a gida saboda kai ma ta burge ka ba.
Babu.
Su ma matan suna da nasu matsalan, ba mazan kaɗai ba ne. Sai ka ga mata da ta haifi yaro ɗaya, sai ka ga ta koma ta mai da kanta wani abu daban. Miji zai dawo daga wurin aiki, sai ka ga ta ɗauki wani zani mai datti, ko kuma ta ɗauko zani ta ɗaura a ƙirji.
To ai Wannan abin yana ɓata min rai.
Ka gane?
Wai ɗaura ƙirji.
Eh, ka ga mace Eh, ana wani gantsare.
Sai ka ga har wani haka suke. Ke ba balbela ba.
Eh. To kaga babban matsalan da muke samu a arewa kenan. Yanzu idan ka duba kudancin Najeriya da sauran wurare, sai ka ga mace daidai lokacin da ta san mijinta zai dawo, sai ka ga ta je ta ɗau wanka, ta ci kwalliya, ta sa masa wani kaya da in ya zo ba zai ma so ya fita ya je wani wuri ba.
Saboda ta waye ne. Ita wannan ba a batta ta waye ba, balle ta san in ana zafi ga irin kayan da ya kamata in sa, ba wannan ɗaura ƙirjin ba. Wallahi ni na ga wata mata da ɗaura ƙirji ta kama katanga ta leƙo, "Muhammadu!" tana kiran ɗanta.
Yawwa, to ka gani? To ka gani?
Da ɗaura ƙirji. Ka san ko in dai da wannan wayewan an batta ta wayan, ba za ta yi wannan abun
Ba za ta yi wannan abun ba. Yanzu ka duba wanda ta kira na ƙarshen nan. An yi mata alkawari fa mijin za ta ci gaba da karatu, kuma a ƙauye aka auro ta, kuma tana da burin ta yi karatu.
Sai ka ga mace tana tafiya, wallahi wata saboda rashin wayewa ko salon tafiya ba ta san yadda za ta yi shi ba. Za ka ga tana tafiya ba ta da maraba da wani namijin.
Ƙwarai da gaske. Haka.
Tana tafiya tana cin abinci a hanya, ham ham ham, saboda ba wayewan, babu focus.
Kuma babu wanda zai batta ta waye din.
Goyon yara ma da suke yi, kaga yaron an goya shi an bar shi sakwab, kafafun shi sun tafi straight, sai kaga yaro ya taso da wani nakasa ko yana haka. Wallahi wani lokaci har da rashin wayewa yake sawa 'ya'yan ma a tarbiyyan 'ya'ya. Idan uwa tana da wayewa, akwai yanda za ta taso da shi, shigan shi ma sai ya fita daban, shigan ɗanka na cikinka da ka haifa sai ya fita daban da na wasu sauran yara.
To yanzu ka duba mana, ɗan hajiya.
Wallahi sai ka ga yaro yanzu a arewa, kuma rashin wayewan matanmu ne yake kawo haka, sai ka ga yaro an ɗaura mashi wata 'yar igiya a nan, babu wando, ya fito. Da rana in aka mai wankan safe, an gama mai wanka, za ka gan shi kwararo kwararo, ɗan ƙaramin yaro. Wani lokaci sai masu okadan nan sun buge, sai ka ji ya kashe min yaro, kuma ke kika kashe shi wallahi da hannunki.
Ƙwarai da gaske. Saboda yanzu to ai a arewa ne, ɗan hajiya, za ka ga da an dawo sallan asuba, sai ka ga yaro ɗan ƙarami ya fito daga gida ya kama yawo a layi. Ni fa a unguwanmu a Jos fa akwai yaran da suka girma a gidajenmu. Wallahi tun sallan asuba suke barin gidan iyayensu. Su je nan gidan su ci abinci, su je can gidan su ci abinci, su je can gidan. Ko ba su dawo ma gida ba, ba a damu ba. Ai ɗazu na gan shi a gidan suwa ne.
Saboda an san cewa gidan su wane nan da aka gan shi ba gidan da tarbiyyan shi ko wani abu zai lalace ba ne.
Ƙwarai da gaske, sai ka ga kawai ba a damu ba. To ina za a ci gaba da wannan abun?
To ita ma bata gyara kanta ba saboda bata wayan ba, bata san ɗan turare da sauransu da za ta shafa ba a matsayinta na mace. In ka dawo gida ka matsa, wallahi wata sai ka koma ka ji tana karnin ice, warin ice.
Wanda ta fito daga kicin.
Ta fito daga kicin. To a matsayinki na mace baki waye ba, ba dole a zo a sami kina warin ice ba.
Kuma lokacin miji zai dawo.
Kuma gobe yana hangen wata tana kanshi tana wucewa a gaban shi, tana shafa irin su, tana zuwa ta irin su dilka ɗin nan, tana yin shafe shafen yana kallo yana har wani abu suke zuwa a manna musu a fata a ɓare saboda fatan su ta yi luwai luwai.
Sai ka ji yana ƙoƙarin ƙara aure.
Ta gida ka batta ta yi wannan abun ne.
Wallahi dai a tsire mu, za mu faɗi gaskiya. Mai gida dama ya ce in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
A madadin dukkanin 'yan uwa da abokan arziki da suka taimaka wannan shiri ya zo muku akan wannan tasha tamu, wato Brekete Family, mita 99.9 a zangon FM da yake Kaduna. A nan kuma garin Abuja muna kan mita 101.1, kuma muke cewa Allah kaɗai shi ke 100% kuma ya fi ɗarin gaba ɗaya. Sunana a har kullum Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya da na gabatar da shirin, muke cewa a biyo mu a gobe idan Allah ya kai mu.
Taimaka.